Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ku ƴan uwa, a yau muna yini na 3 ga watan Zulhijja, wanda muna cikin wani lokaci wanda shike yana da mahimmanci a rayuwarmu, kamar yadda shugaban halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna haka. Waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja kwanaki ne wanda idan bawa Allah ya ƙaddara ya gansu, to ya yi ƙoƙari ya yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake nuna mishi irinsu kuma. Saboda mi? Saboda daraja da ɗaukakar da suke da ita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ƙimar da ke gare su, saboda irin yadda za su iya ɗaukaka bawa da darajar tashi da samun matsayi wanda a lahira zai zamanto abun godiya ta dalilin aikin da zai yi a ciki. Waɗannan kwanaki guda 10, dukkan yinonin duniya, dukkan wani yini da rana za ta iya hitowa ciki ta faɗi, to bai kai daraja da ƙamna a wurin Allah ba na irin waɗanga kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Wanda manzon rahama alaihi salatu wassalam yana gaya muna cewa afdalu ayyamid duniya, mahi daraja da ɗaukaka da girma na yinonin duniya su ne ayyamul ashir, yani ayyamul ashir min Zulhijja, kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Waɗannan kwanaki guda 10 khairu ayyamid duniya, su ne hiyayyen kwanaki na rayuwar duniya. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka na bana. To ka yi ƙoƙari irin abun da musulunci ya tanada maka a cikin waɗannan kwanaki guda 10, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kiyaye shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da muka karanta wancan satin da ya huce, da ma wannan satin, manzon Allah yana cewa babu wani yini wanda aiki kyaukyawa ya hi soyuwa a wurin Allah fiye da aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Kwanaki guda 10 nan su ne 10 na farkon Zulhijja. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun ya ɗaure musu kai, suke ganin a ce duk wani irin aiki da bawa zai yi ba zai kai daraja ya wani aiki irin wannan kwanaki guda 10 ba a cikinsu ba. Sun ka tambaye shi, wai hadda jihadi a cikin hanyar Allah? Manzon Allah ya ce musu, eh, hadda jihadi fi sabilillahi. Sai dai kawai mutumin da yake ta zuwa jihadi da gangar jikin shi, ya kuma sanya dukiyar shi, ya tafi wurin wannan jihadin, an ka kashe shi, bai dawo ba da dukiyar shi, bai dawo ba da ran shi. Wataƙila in an dawo da gawar shi gida, sai dawo da shi gida, sai dai a dawo da gawar shi. Don haka ya ku uwa, aiki na alheri cikin waɗanga kwanaki guda 10, wallahi yana da wata irin daraja da ɗaukaka wadda yake da ita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wani yini bai da shi irin wannan lokutan da muke ciki. Don haka Allah ya gwada min, Allah ya nuna maka wannan lokaci, to kai amfani da damar da Allah ya baka. Wallahi Allah ya ba mu wata dama ne har ya rayar da mu mun ga wannan lokacin. Ko rantsuwa ni ba zan yi kafara ba, ba rawar haka akwai waɗanda muke tare da su nan wanga wurin a irin wannan lokaci, amma Allahu akbar, bana babu su tare da mu. Sun ga irin waɗanga kwanaki guda 10 na bara, amma na bana ba su gansu ba. Saboda mi? Ajali ya yi a gare su. Don haka ƙoƙarin da za mu yi, mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun yi tara ayyuka na alheri nau'i daban-daban kahin waɗannan kwanaki guda 10 suke hucewa. Wala Allah za mu samu wa'ansu kwanaki masu daraja irin waɗanga ba, ba za mu samu yinoni masu daraja irin waɗanga yinonin guda 10 ba. Kai ko ni, zai iya baɗiwar haka za a hau wannan mambari ai bayani ba ka nan ko kuma ni ba ni nan. Ba dan ba ka cikin rayuwar duniya ba, a'a, kana lahira ko ina lahira. Don haka wannan, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wannan, to wallahi mai ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya ga ya tara abin da zai tarawa. Kama kanka lissafin cewa watakila baɗiwar haka baka cikin masu rai. To mi ka aikata? Ka yi amfani da irin wannan damar da ayyukanka, ma'auninka zai zamantowa ya yi nauyi har ba iyaka. Don haka ya ku uwa, a yau insha Allahu bayaninmu zai taƙaita akan wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abubuwa guda huɗu za su shigar da kai aljanna a cikin aminci, a cikin zaman lahiya, a cikin natsuwa, ba tare da kowane irin tashin hankali ba. Daga cikin ayyuka kyaukyawa da bawa zai iya yi, in ka hidda karatun Alƙur'ani, ka hidda sallah da sauran ayyuka irin na alheri da bawa zai yi in sahiya ta waye kafin rana take faɗuwa, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka aikata ayyukan alheri. Idan nafila raka'a biyu kake yi na duha, to yi ƙoƙari ka lumka su su kai huɗu ko shidda ko takwas. Idan kana wa'ansu ayyuka na alheri, to ƙoƙarta ka ɗan ƙara a cikin waɗannan ayyukan naka na alheri. Saboda mi? Saboda darajar lokacin da Allah baka wannan. Don haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum." Ku watsa sallama a tsakaninku, ya ku musulmi. Mun riga mun san darajar sallama, mun san matsayin sallama. Tana da daraja a musulunci. Ita ce gaisuwanmu, ita ce gaisuwanmu a duniya, a lahira kuma. Shine aminci. Da inda an ka ce aminci, ai ka san an ƙare. Shi yasa sai manzon Allah ya ce ku yaɗa wannan kalma a tsakaninku, amincin Allah ya dinga tabbata a gare ku, amincin Allah ya dinga tabbata a gare ku, ku dinga yaɗa waɗannan abubuwa a tsakaninku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi manzon Allah ya ce, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Ba za ku yi imani ba har sai kun so juna. Shin kuna son in nuna muku abun da in kun ka aikata shi za ku so junanku, za ku ƙamnaci junanku, za ku riƙi junanku a matsayin ƴan uwa? Manzon Allah ya ce ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan yana daga cikin abun da zai ƙara ƙarfafa dangantaka ta musulmi. A duk lokacin da mutum ya maka sallama, me kake ji? Sai ka ji amintuwa a zuwa gare shi na farko. Abu na farko za ka ji amintuwa zuwa gare shi, ɗan uwanka ne musulmi. Wannan kaɗai an ka bar shi, ai ba a ƙaramin alheri ba ne a cikin al'umma. Don haka ba za mu shiga aljanna ba har sai mun yi imani. In muna son imanin mu ya cikakken imani, to wallahi sai mun so juna. In muna son mu so juna, to mu yaɗa sallama a tsakaninmu. Sallama tana da daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tana tara maka lada ya kai ɗan uwa. Don haka da manzon Allah ya gayi haka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ƙasa a gwiwa ba. Allahu akbar. Saboda su ba su wasa da aikin alheri. Akwai wanda ana ce mishi Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, ya tashi ya tai wurin Abdullahi bin Umar. Sai yake ce ma Abdullahi, Abdullahi sai ya ce mishi, bayan sun gaisa ya zamana, sai ya ce ma Tufail, "Tashi mu tai ka rika ni kasuwa." Ya ce, "In rika ka kasuwa? Kai ba ɗan kasuwa ba, ba saye kake ba, saida ba za ka yi. Kuma na san ka ba zuwa kake hira wurin wa'ansu mutane a kasuwa ba. Me za ka nema kasuwa?" Ya ce mishi, "A zan tahiya ne in yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi In yi sallama ga duk wanda ni gani, na san shi ko ban san shi ba. Talman suna buƙatar alheri irin wannan aikin da bai kai kawo ba, sai su tashi su ga kasuwa, duk wanda sun ka huce da shi za su yi mishi sallama. Imagine wanda ya shiga kasuwa, duk wanda ka huce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Da Allah, kafin ka hito kasuwa, sako nawa ka cika na lada? Takarda nawa an ka cika maka na lada? Ba su da iyaka. Balantana ma idan kana cewa "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya ku ƴan uwa, aiki ne mai sauƙi, amma yau za ka ga saboda tunaninmu ya gurɓace, wasu daga cikin musulmi za ka ga in ma ka musu sallama, za ka ji mutum ya ce maka "Bonjour." Kai sallama sai ce "Lahiya lau, ina kwana?" A to, kana tunanin shi zai yi sallama in ya huce? A ba zai yi ta ba, saboda bai san darajar ta ba. Amsar ta wajibi ne. In an kai maka sallama baka amsa ba, sai an rubuta maka zunubi. Don haka mu kula da kyau. Ba cewa ka bonjour ba ko bonsoir ko ba ni samai walla ko lahiya lau shine amsa, ba shi ba ne amsa. Dole ka ce "Wa alaikumussalam wa rahmatullah." In ka takaita, "Wa alaikumussalam." Don haka ya ku uwa, ya haɗa sallama a tsakaninmu, mu hidda wani nau'i na girman kai a wa'ansu lokuta. A cikin biro ne za ka shiga, ima mutane sallama. Don so da yawa mahiyawanci can ne kake ganin wasu 'yan takarda ne, kwakwalen nasu sun birkice, sun zama Turawan yamma. Ganin suke sallama kamar wani ƙauyenci ne ko kuma wani abu ne na wa'ansu mutane ke bantattu, wanda in kana son ka gansu ka tai masallaci. La, kai a matsayinka na musulmi, gaisuwar ka ce, gaisuwar ka ce wadda ba ka da wata gaisuwa da ta hita daraja da ɗaukaka, idda in kai sai an rubuta maka lada. Allah ya sa mu dace. A gulgushe hakuƙin uwa, yaɗa sallama bayan shi shine abu na farko. Idan mun ka dage, wallahi zai iya shigar da mu aljanna cikin aminci. Aiki ne sahal, mai sauƙi, amma wallahi yana daga cikin ayyukan da manzon Allah ya gai a wannan hadisi za ka shiga aljanna da su a cikin sauƙi. Sa'an nan abu na biyu shine, ya kuken uwa, ciyar da abinci, it'amu ta'am, ciyar da abinci. Ciyar da abinci abu ne wanda shike yana da daraja, wala siyama irin wanga kwanaki da muke ciki da kuma irin wannan yanayi da muke ciki na rayuwa, wanda kusan za ka ga wanda ya ke ƙasa ya ƙare ƙasa. Kai da ke ɗan sama saman nan, da Allah yi ƙoƙari ka dinga ciyar da shi, ka dinga taimaka mishi. Kana da ikon sayan saƙon shinkafa a kowane wata ka ba makwabcinka, ko kuma cikin wanga kwanakin guda 10 ka yi amfani da wannan damar, to yi ƙoƙari ka taimaka mishi. Talaka ne, ka san baya da, ka san watakila so da yawa ma yana zuwa yana neman taimako a wurinka, matsayinka na makwabcin shi, saboda yana ganin ka shi hali, sai ya zo ya kawo maka kukan cewa yau a gidan shi babu abun da za a ci. Da Allah a taimaka mishi, ko da jika ce ya samu ya sai garin rogo a kwaɗa ma yara su ci. Allah ka samu dace. To irin wannan, wallahi kada ka bar ladashi tana huce ka, saboda ba ƙaramin alheri ba ne. A duk lokacin da za ka siyo abinci a gidanka ka aje ma iyalinka, to yo mishi ɗan buzurin ko da sako guda ne na shinkafa, in an zo a sabke a miƙa mishi. Duk cin da za su yi a gidansu na wannan abincin da ka kawo, wallahi kana da lada a kan shi, duk cin da za su yi. To balantana in cikin kwanakin ne guda 10, ka lissafa ka ga irin alherin da ka yi a wannan lokacin. Ya kai ɗan uwa, da Allah mu taimaka mu junanmu, mu dinga taimaka ma junanmu. Ya kuken uwa, akwai mutane suna cikin matsala wanda mun san su, ba irin maroƙa masu zuwa masallatiya suna ta damun ko ba, ba irin su ba. Akwai wa'ansu nan tare da ku sun yi shiru, ba su ce komi ba.
Amma wallahi da za ka ga matsalarsu, da sai ka zubar da hawaye. Muna ji, muna gani irin tattalin da addinin mu ya muna game da kulawa da juna. Manzon Allah ce ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, ba ya da imani wanda zai kwana da ƙoshi, makwabcin shi ya kwana da yunwa. Allah ka gafarta mana. Wallahi sai dai mu dage da roƙon Allah ya yahe mana wallahi, saboda matsaloli irin wanga da muke fama da su ba kaɗan ne ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani game da ciyarwa: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna ciyar da abinci ga mabukaci wanda yana son a taimaka mishi, sun ka taimaka mishi, yana cikin tsanani an ka taimaka mishi, ga maraya da talaka da wani wanda yake cikin wani tsanani, kun ka taimake shi, kun ka ba shi abinci, ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, ya yi farin ciki, ya yi murna, ya kwanta, ya tashi cikin shi cike. Liwajihillahi. Ku yi shi in za ku yi don Allah kawai. Ku yi shi kawai don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku ƴan uwa. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu da buƙatar wani sakamako daga wajenku in mun ka baku. In kun ka ciyar, kada kai tunanin kai ma kana jira a mayar maka. Wannan ba ɗabi'a musulunci ba ce. Wala shukura, ko ma godiya. Kada ka damu da in kan ma mutum sai ya ce maka na gode. Idan bai ce na gode ba, shin kake ya rena abun da ka bashi, sai ka dinga majin haushin shi. To wallahi ka ɓata alherin da ka yi. Kawai ka ruhe idanunka, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda zai biya ka. Abun da kawai za ka sa a ranka kenan. Wallahi in kai haka, sai Allah ya ciyar da kai abincin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Daga cikin abun da za ka nema, ka nemi kariya da tsari da aminci da zaman lahiya na wani yini wanda wannan yini ba ƙaramin tashin hankali ke cikin shi bare ranar sakamako. Ka ciyar don Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka horin ciki a ranar nan. Ka bayar saboda Allah ya kare ka da bala'i da tashi da musibar da ke da kwai a cikin wannan yini. Fawaqahumullahu sharra zalikal yawm. Allah ce sai ya tsare su, ya kare su, ya nisantar da su, ya sha makantar da su sharra zalikal yawm, sharrin wannan yinin. Saboda ciyarwa kawai. Ɗan saƙon shinkafa ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar daga azabar ranar alkiyama, daga sharrin ranar alkiyama. Dala 20 da za ka bayarwa fi sabilillahi, Allah saboda wannan dala guda 20 da za ka badawa, Allah ya tsare kai, kare ka daga sharrin ranar alkiyama. Me zai hana ka yi haka? Me zai hana mu yi ƙoƙari mu yi ruguguguwa a cikin ganin cewa mun taimaka irin wannan hanyar? Allah ka samu dace. Walaqahum nadratan wa surura, sannan ya haɗar da su da jin daɗi da horin ciki a ranar. Duk wanga sakamakon wanda sun ka ciyar ne fi sabilillahi kawai. Wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haƙurin da sun kai, sun ka danne zukatansu, sun ka ɗauka, sun ka bayar fi sabilillahi, Allah ce mun ba su sakamakon aljanna.
Da surur, da farin ciki. Da ka gansu a ranar nan, ka san rannan suna cikin farin ciki. Allah ka samu cikin irin waɗannan mutane. Ya ku ƴan uwa, a ta dalilin tsawaita lokaci sai mu tsaya bakin waɗannan guda biyu in insha Allahu. Wataƙila idan Allah ya sake sada mu sai mu yi da sa, in kuma Allah ya ƙaddari ba za mu sake ganin juna ba, Allah ya karɓa muna abin da mun kai, ya gafarta muna. Bayan haka, insha Allahu kahi muke ruhewa da addu'a. A wancan satin da ni bayani, na kawo shawarar cewa hukumomi su yi ƙoƙari su taimaka ma marayu a samu ai musu layya. To falillahi alhamdu, bayan mun ƙare, na samu wa'ansu daga ciki sun zo sun yi bayani wanda yake faranta rai. Bayanin nan shine cewa sun ɗauki wannan mataki déjà. Alhamdulillah, Allah saka musu da alheri. A irin yadda ma ake badawa bana, sun ƙara sama da abin da za a badawa. Don haka muna musu fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri a cikin wannan tunani da ƙoƙarin da suka yi, kuma Allah ya ƙara tsarkake zukatansu game da taimakawa da duk inda ya kamata a taimaka ba ta hanyar ɓanna ba. Wanda daga ciki, bayan wannan godiya zuwa gare su, akwai kuma jan hankali akan wa'ansu abubuwa. Na farko dai, kun san matsaloli ba ƙarewa suke ba, wanda shawarwarin da muke badawa, da Allah a dinga ƙoƙari ana sara ana dibin bakin gatari. Muna cikin yanayi na neman rahama Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba? In mun ce neman rahama Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga tsananin rayuwa da muke ciki, kwanciyar hankali da babu ta a cikin wa'ansu wurare, da sauran matsaloli da sun ka mamaye mu a yau, muna nema a kodayaushe, muna addu'a a kodayaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora hannun shi na rahama a kanmu. Amma sai dai muna ganin wa'ansu abubuwa waɗanda suke faruwa wanda bai dace a ce suna faruwa ba a irin wanga lokutan da muke ciki. Irin abun da ya shahi zancen zaɓen sarauniyar kyau, da abun da ya shahi irin abubuwa wanda na fasikanci ne, wanda Allah yana iya sabkar da hucin shi akan al'umma ta dalilin waɗannan abubuwan. To don haka muke kira zuwa ga shugabanninmu, don Allah su ƙoƙari su dinga kulawa da waɗannan abubuwa, a dinga dena ba su dama suna faruwa a cikin ƙasa. Akwai abun da ya hi tada muna hankali, akwai abun da ya hi ɗauka hankalinmu. Don haka abun da zai zamantowa fasikanci da batsa da wasa, kai da ke da wannan abun a gabanka, ina kai ina zancen wasa tsakaninka da Allah? Ina ka ga damar wasa? Kana nan ma in ka ɗauka likita wuri kaza scanner in su ba yayi, likita wuri kaza scanner in su ba yayi. Maimakon a ɗauki wannan kuɗin da an ka miƙa mu wannan, ban san ba za ni kalifiyanta, a tai a yi gyaran wannan abubuwa, ko a sai abun da ya kamata a sayi saboda mutane mara lahiya, musamman ma cikin wannan yanayi na zahi da ake ciki. Sai ana ɗauka waɗannan maƙudan kuɗi ana ba fasikai. Da Allah kuna gani yayi? Bai yi ba wallahi. Wannan nasiha ce da jan hankali zuwa gare mu baki ɗai, musamman ma a shugabanninmu na farko na wannan ƙasa. Wallahi ire-iren waɗannan abubuwa ku dinga sa hannu kuna hana su idan kuna neman nasara a cikin milki. Muna cikin wani yanayi wanda muna buƙatar wallahi rahama Allah. To duk lokacin da bala'i da fasikanci yayi yawa a cikin ƙasa, wallahi ka tai tunanin rahama Allah tana sabka a kanta. Mu musulmi ne fa, ba kahirai ba ne. Balantana dai mu more rayuwar bakin ta duniya shikenan mu tattara kaya mu tai lahira mu shiga wuta. Kun gane bayani na nan?
Musulmi ne, musulmi ko yana da tsarin rayuwar da Allah ya ɗora mishi, hanyar da Allah ya ɗora shi domin ya samu lahirar shi. Duk fafutukar da muke yi, mun san za mu koma ga Allah, kuma kowane daga cikinmu, na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, ƙoƙarin yake yi a ce ya tai lahira ya samu shiga aljanna. Ko akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce shi kawai shi huta yake son ya tai? Ha? Babu. To me zai sa muna dinga sabkan makawunanmu da bala'i? Don me? Mu tsaya mu taimaka inda za mu samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun yi, Allah zai sabkar da rahamar shi a kanmu. Mu ƙoƙarta mu ga cewa mun tsayar da doka, ko da ba ta musulunci ake ba, abun da zai kawo wa a gare mu mu samu rahama Allah. Don haka, sannan kuma abu na gaba shine mu ji tsoron Allah. Wallahi ɗaiɗaikunmu mu talakawa da waɗanda suke daga cikinmu 'yan siyasa, da waɗanda suke daga cikinmu sozawa ne, wallahi idan ka yi dibin irin abu da ake ciki a yau, kana ganin cewa akwai minahici a ciki. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Kada mu yarda mu sayar da aminci da zaman lahiyar ƙasanmu saboda abun rayuwar duniya. Wallahi kada ka sayar da zaman lahiyar ƙasarka saboda abun da za a baka na rayuwar duniya. Ba ka san irin bala'in da zai haddasawa ba. Mutum guda da za a kashewa ta dalilin ka kayi minahici a cikin tahiya, ko a biro kake, ko a hagen daga kake, tunda yana bayyana waɗanda suke cikin hagen daga suna ƙulla minahici, suna ƙulla maƙarƙashiya, waɗanda suke a cikin biro ma suna yi, 'yan siyasa suna yi da sauransu. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ba wani alheri a cikin irin wannan tahiyar, ya ku ƴan uwa. Za mu mutu mu koma hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Me za mu ce mishi? Tsakaninku da Allah, an taro ka an kawo ka hilin kiyama gaban dukkan 'yan Nijar, ka ci amanar Nijar. Ya za ka ce, ku gafarta min? Wallahi gafara ta ƙare. Kawai sai ka biya mu wallahi. Ko ban kwaci haƙƙinmu ba a rayuwar duniya, wallahi lahira sai mun Allah ya kwato muna haƙƙinmu. Don haka, irin waɗannan abubuwa yana da kyau a ɗauki mataki na kirki. Duk wanda an ka kama da irin wannan minahicin da irin wannan maƙarƙashiyar, wallahi a tabbatar mishi da hukuncin da ya dace da shi. Ba yau ƙasarmu take cikin wahalar rayuwa ba. Ai muna ha'inci, a cuce mu, a zalunci ƙasa, ana ji, ana gani, ana bi, ana hucewa. Saboda me? Yanzu mun zo lokacin da muna da espoir, muna da tsammani, ko ba haka ba? Kowane ɗan Nijar yau yana da tsammani, yana da espoir in cewa adalci za a shimfiɗa shi a cikin tahiyar ƙasa. Muna da shi. Kuma muna fatan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah. Duk wanda an ka kama shi da ire-iren wannan lalata, kai wallahi aƙalla shawarar da muke bada, ku kamo traître a kawo shi gaban 'yan jarida, wallahi a gwado shi duk duniya ta gan shi. Yadda kuke ma ɓarayi in kun kama su feji, sai an gwado su, sai an yi labari. Traître inda duk an ka kama yana sayar da labarin zaman lahiyar ƙasa, wallahi a kamo shi, a yi filmin shi, a gwada ma duk duniya shi. Gobe wani ko an ce ya bayi, in kuna da zuciya, in ya kama ma a kashe shi saboda ɓannar da ya yi, a kashe shi gaban jama'a, kowa ya gani. Gobe ko an ce shi ma ya yi, ba zai yi ba. Za a kawo zaman lahiya. Amma a haka ana ji ana gani, an san su, ga suna ana kallon su, an bar su suna ta abin da sun ga dama. Fa aina tadhhabun, ina za mu avec cette situation-là? Dukkan milkin da yake son ya zamna, ya ci nasara, To wallahi babban gimshiki daga cikin gimshikan da za su bashi wannan dama shine tsayar da adalci. Shine tsayar da adalci. Tsayar da adalci sai zai baka dama kowa ya zamanto amintacce ne a wurinka. Shi zai bada dama kowa ya zamanto masoyi ne mai kamna a gare ka. Amma idan ka yi saɓanin haka, wallahi mutane za su juya maka baya, za a barka da bala'in da ka tunkaro ma kanka. Don haka muna kira, insha Allahu, muna da tsammani ko muna fata, muna ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Irin yadda mun kayo ca mun ka ga cewa akwai canji, to insha Allahu tahiya ta samu haske a cikinta, a samu wayewa, a samu cin nasara a cikin tahiyar da muke ciki a yau. Tabbas makiya sun sayo mu gaba, suna amfani da wa'ansu daga cikinmu, amma bai kamata muna yarda ba. Kamata yin ba su kumya insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna abunda yake cikin na alheri a wannan kwanaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alherin da muke da shi, muke da gurin shi a rayuwa, Allah ya tabbatar mana da shi. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka dukkan wani daga cikinmu da yake da bukata ta alheri da sauran ƴan uwa da sun ka roƙe mu addu'a, Allah ka biya mu kowane daga cikin bukatun shi na alheri ya Allah. Ya Allah, dukkan wani wanda yake cikin wani tsanani da musiba da bala'i da tashin hankali a cikin mu ya Allah, da sauran ƴan uwa musulmi, Allah ka yaye mishi. Allah ka yaye mishi. Allah ka yaye mishi ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, wanda ba su da lahiya daga cikin da sauran ƴan uwa da suke kwance a likita ko a cikin gidaje, Allah ka ba su lahiya. Allah ka ba su lahiya. Allah ka sa rashin lahiyar su ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwan musulmi da sun karganye mu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Allah ka sanya kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka sanya aljanna firdaus ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ke fagen daga domin taimaka mu zaman lahiyar mu, Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya ya Allah. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya ya Allah. Allah, waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan tahiya, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Marayun da sun ka bari, Allah ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Allah muna roƙon ka tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mai albarka ya Allah. Allah ka sabkar da ni'ima da alheri da aminci a cikin wannan ƙasa ta mai albarka ya Allah. Allah muna roƙon ka sabkar da aminci da zaman lahiya da alheri ya Allah a wannan ƙasa ta mai albarka ya Allah. Allah muna roƙonka shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri a gare mu ya Allah. Allah ka taimake su, ka tsare su, ka ba su ikon ɗabbaka abun da duk zai zama alheri a gare mu ya Allah. Allah, duk abun da zai iya zama sharri ga wannan ƙasa da talakawanta, Allah kada ka ba su ikon shi ya Allah. Allah kada ka ba su ikon shi ya Allah. Allah kada ka ba su ikon shi ya Allah. Allah muna roƙonka duk wani da yake da alheri a zuciyar shi a wannan ƙasa tamu ya Allah, Allah ka tabbatar mishi da haka ya Allah. Sannan ka tabbatar muna da shi ya Allah. Allah muna roƙonka duk wani da yake da mugun nuhi da sharri a cikin zuciyar shi game da wannan ƙasa tamu ya Allah, Allah muna roƙonka kai muna maganin shi. Allah kai muna maganin shi ya Allah. Allah kai muna maganin shi, ka jaye muna shi daga cikin jagorancin ƙasar mu ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, maƙwabtanmu da suke cikin tashin hankali su ma, Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon ka tabbatar musu da kwanciyar hankali a ƙasashen su ya Allah. Allah, musamman ma a arewacin Najeriya, halin da suke ciki ya Allah, Allah muna roƙonka ya Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Ƴan uwan Palestine ake gallaza ma, Allah muna roƙon ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah ka kai musu ɗauki ya Allah, ka kai musu ɗauki. Ba su da wani in ba kai ba ya Allah. Allah muna roƙon ka sabkan muna da alheri a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan lokaci na damana Allah ka sanya alheri a cikin shi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, abun da ya gagare mu Allah muna roƙon ka sauke muna shi ya Allah. Allah ka sauke muna abun da ya gagare mu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.